Alamu guda bakwai da ke nuna Allah Maɗaukakin Sarki yana son ka. Duk yanda ka ganka da wa'innan ɗabi'u guda bakwai ko ɗaya daga ciki ko wani ba'ali, to ka tabbatar Allah yana son ka. Ka saurara ka ji, shin kana da duka ko kana da ba'ali? Idan ka ganka da wa'innan ɗabi'u, to ka gode ma Allah, Allah yana son ka. In kana aikata zunubi, ka maza ka tuba, Allah na son ka. Na ɗaya shine rashin kwaɗayi da son duniya. Yayin da ka ganka da ɗabi'a ta rashin kwaɗayi da rashin son duniya, yadda haram zai zo ka kauce, kana neman halas, kuma duk lokacin abin da kake da shi ɗan kaɗan sai ka gode ma Allah. Wannan ɗabi'a ce da ke nuna Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaunar ka. Saboda wata rana wani ya zo wurin manzo Allah ya ce, "Faɗa min abin da zan yi Allah ya so ni." Ya ce, "Ka guji duniya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so ka." Alama ta biyu shine kyautatawa da taimakon al'umma. Idan ka ganka da ɗabi'a ta kyautata ma al'umma, kyauta, sadaka, ba marayu, mabukata, kana biya musu bukatu, duk wanda ka gan shi da wannan ɗabi'a, to Allah Maɗaukakin Sarki yana son shi. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana son bawa wanda ya fi a cikin bayi, wanda Allah ya fi so shine wanda ya fi taimaka ma al'umma. Kuma akwai su a cikin al'umma da su ɗabi'arsu ina mai buƙaci su taimake shi. Alama ta uku shine dacewa da aikata alheri kafin mutuwa. Mutum gab da zai rasu sai kaga ya canza, ya shekaru aru aru yana aikata zunubi, amma gab da mutuwarsa sai kaga ya koma mutumin kirki, yayi wata ɗabi'a. Yayin da kaga mutum ƙarshen rayuwar shi ya fara aikata alheri, ka sani wannan mutum Allah Maɗaukakin Sarki na san shi. Allah in ya so bawa da alkhairi a ƙarshen rayuwa, sai sa shi ya zamo mutumin kirki. Dalili na huɗu, yin abu don Allah kuma a ɓoye. Zaka ga wani in zai sallah, yadda yake sallah shi kaɗai haka yake yi a cikin jama'a. Duk abin da zai yi a ɓoye yana kyautata shi yayi don Allah. Wannan ɗabi'a ce da ke nuna Allah yana son ka. Ɗabi'a na biyar da ke nuna Allah na son ka, faɗawa cikin jarabawa. Duk lokacin da ka ga rashin kuɗi, ciwo, matsala, iya gashi nan abubuwa iri-iri yana faruwa da kai, to Allah na son ka. Allah ya fi son annabawa, shi yasa ya fi jarabtar su. Saboda kai ma idan ka ganka ka shiga cikin jarabawa, Allah yana son ka, domin yawan jarabawanka yawan goge maka zunubinka. Dalili na shida da ke nuna Allah na son ka shine ka ji kana son bayin Allah na gari. Da ka ga mutumin kirki kawai ka ji kana ƙaunar shi, wannan alama ne da ke nuna kai masoyin Allah yana son ka. Sai dalili na ƙarshe shine yawan nafilfilu. Allah ya faɗa a cikin hadisul qudsi, "Wala yazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil." Allah ba bawa ba zai gushe yana kusanta na da nafila ba har sai na so shi, in zama jin shi, in zama ganin shi. Idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u, ka ce alhamdulillah, kuma ka gode ma Allah, kuma ka yawaita tuba ga Allah, kai sharing ga 'yan uwanka dan su masu ƙaru. Salamu alaikum, na har kullum Yusuf Nadabo.